Tofa turkashi! Jim kaɗan bayan dirar Dakta Ɗan Bello, ɗan gwagwarmayan nan mai kishi tare da jihadin son ci gaban al'ummar Najeriya, bayan dirarsa a Najeriya a filin tashi da sauka na Malam Aminu Kano, sai ga hukumomin DSS nan sun zo sun yi ram da shi, inda suka riƙe shi kimanin wajen awa 1.5 ana dogon turanci. Daga bisani Barista Abba Hikima ya shigo cikin al'amarin. A yanzu haka dai za ku ji yadda ta kasance tsakanin Ɗan Bellon da DSS, wanda a yanzu haka dai al'amarin sai dai mu ce alhamdulillah, Allah ya ƙara kiyayewa, ya ƙara tsarewa. Ga da yadda Ɗan Bellon ya bayyana da bakinsa irin al'amuran da suka faru bayan dawowarsa zuwa Najeriya daga filin jirgi, yadda abin ya soma. Don nan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Ɗan Bello, kamar me ke faruwa ne? An ce an kama ka.
Eh to, da dai sauko dai haka mutane da wanda dai kana ganin su kasan hukumomi ne, ba tare da wannan ba dai suka zo suka karɓi passport dai da abubuwa dai, aka ce ga mota nan a shiga za a tafi. To sai Allah ya kawo Barista Abba Hikima kuma dai ɗan tuntuɓa sai muka ji ashe ba wai ba za mu ce kame ba ne. Eh, to da aka dai dan aka dan dogon magana dai haka da turanci da wane ne da ɗan bayanai, kuma daga baya bayan kamar awa 1.5 haka aka ce to shikenan za mu iya tafiya. To abin da ya faru kenan.
To abin da ya faru din kayi mamaki ko baka yi mamakin sa ba?
A Najeriya muke fa.
Me kenan?
A'a, baka san ce da ake a Najeriya muke ba.
Eh, shine to ai yanzu ta faru.
Zai iya faruwa ko?
Wato baka yi mamakin cewa sun tsare ka ba.
A ai har da kayan prison ɗina ma kawai a shirye.
To menene sakonka ga jama'a da suke ta nuna damuwa dai da fitar labarin nan cewa an kama Ɗan Bello?
A su kwantar da hankalinsu, alhamdulillah na da lafiya kalau. Allah ya tara mana kwanciyar hankali kuma ya sa mu sita ƙasar mu ta akan hanya. Waɗanda ba su fahimci da aka dosa ba, Allah ya sa su fahimta insha Allah.
To amin summa amin. Ubangiji subhanahu wata'ala mai kowa mai komai da ya ba mu ikon fahimta inda aka dosa da kuma inda za a je. Wannan gwagwarmaya da Dr. Ɗan Bello yake yi duk akan fafutukan neman 'yancin kan Najeriya da kuma neman 'yancin talakawan Najeriya yake yi, sai gashi a yanzu haka jim kaɗan bayan dawowarsa daga balaguro daga ƙasar waje, sai gashi dirarsa kenan a mahaifarsa jihar Kano, hukumomin DSS suka zo suka fara tuhumarsa, inda a yanzu haka dai suka fara kawo masa farmaki bayan dirarsa, kamar yadda a yanzu dai cece kuce ya ɓalle a teburin mai shayi, inda al'umma ke ganin cewar Dr. Ɗan Bellon dai ya tsone gwamnatin Najeriya idanu da dukkan wani mai faɗa a ji a Najeriya, hakan za ta sa dole sai an kawo masa farmaki, yayin da wasu ke ta tunanin ya aka yi ma aka saki Ɗan Bellon a cikin awa 1.5, inda wasu ke ganin Ɗan Bellon ya samu goyon baya daga idanun duniya da kuma wasu masu faɗa a ji wanda suka tsaya masa, don haka gwamnati ba abin da za ta iya masa, yayin da wasu ke ganin cewar a'a, wannan barazana ce da jan kunne wacce aka yi wa Ɗan Bellon cewar ya kula, ya gane, ya kuma daina taɓa muhibba ta gwamnati da kuma 'yan siyasa a faɗin Najeriya. Wannan gargaɗi ne a karan farko, haka dai wasu al'umma ke ta bayyanawa. Amma kamar yadda Ɗan Bellon ya bayyana, bai yi bayanin dalilan da yasa aka sake shi ba, amma ya bayyana irin dogon turancin da aka tsaya yi tare da Barista Abba Hikima kan wannan al'amari. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, Dr. Ɗan Bello ɗan gwagwarmaya ne a ƙasar China, wanda kullum gwagwarmaya yake da faɗi tashi domin kare hakkin talakan Najeriya da kuma watsi da wannan tafiya ta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kan irin zalunci da kuma makirci da ake nan ana kullawa. Kullum yaƙi yake domin kwato 'yancin talakan Najeriya da kuma farkar da talakan Najeriya akan ya gane irin baƙin zalunci da 'yan siyasa suke masa, yayin da al'ummar jamhuriyar Nijar suna nan suna ƙara ci gaba da kuma sharɓar romo na juyin mulki ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdurrahman Tchiani. Amma dai a yanzu haka Najeriya muna cikin wani yanayi na 'yan siyasa 'yan mulkin kama karya, Wanda al'amarin dai ya kai inda ya kai. Kullum dai fafutukar Ɗan Bello akan ya za a samu a fita daga cikin wannan hali, ya za a yi talakan ƙasa ya san inda aka dosa a lokacin da ya dace. Kullum wannan shine fafutukarsa domin ganin an gudu tare an tsira tare. To ala ayyi halin dai 'yan siyasa a faɗin Najeriya babu wanda za su ƙyale idan yana taɓa muhibbarsu. A don haka talakawan Najeriya sai mu dunƙule mu cure guri guda domin tashi tsaye wajen marawa 'yan gwagwarmaya irin su Dr. Ɗan Bello domin samun 'yancin kai da kuma fita daga cikin wannan hali na yunwa, fatara da talauci da kuma rashin ilimi da kuma tsadar rayuwa da kuma dukkan wani nau'i na zalunci da ake yi wa al'umman Najeriya. Ba sai mun faɗa ba dai, dukkan wani talakan Najeriya ya san halin da aka tsinci kai tun bayan da Bola Ahmed Tinubu ya karɓi mulki, daga janye tallafin man fetur da kuma janye dukkan wani tallafe-tallafe da ɗan ƙasa yake amfana. Al'amarin da ya kai inda ya kai. To a yanzu haka dai sai dai mu taya Ɗan Bello da addu'a, domin haƙiƙa 'yan siyasan Najeriya suna nan sun sa masa ido domin irin ƙoƙari da yake yi wajen wayar da kan talakawan Najeriya, inda wasu ke ganin cewar ƙoƙari yake sai ya haifar da juyin juya hali a Najeriya, ƙoƙari yake sai ya farkar da talakan Najeriya kan yayi wa shugabanni bore. A'a, Ɗan Bello dai gaskiya ce tsagwaranta yake tsagewa wacce ba ta yi wa wasu daga cikin mahukunta daɗi. To Allah ka kawo mana ƙarshen ire-iren wannan makirci da ake nan ana shiryawa a Najeriya. Ya Allah, irin su Ɗan Bello 'yan gwagwarmaya, Allah ka datar da su ka kuma taimake su akan wannan faɗi tashi da suke nan suna yi ba dare ba rana. Talakan Najeriya ya kamata ka farka ka san inda yake ma ciwo, domin haƙiƙa akwai matsaloli da dama gagarumai da muke fuskanta ta kowane fanni. To Allah ka datar da mu, ka kuma iya mana, ka taimake mu baki ɗaya, ka kawo mana mafita da sauƙi da rangwame. Al'ummar jamhuriyar Nijar, Ubangiji Allah ya ƙara dafawa jagoranci na Janar Darme Abdulrahman Tchiani, domin a yanzu haka ƙoƙari yake da yunƙuri na fitar da a'i da karogo na sabuwar jamhuriyar Nijar da yake ƙoƙarin girkawa. Irin waɗannan shugabanni su muke fata a Najeriya. Allah ka haɗa mu da su, Allah ka shiga cikin al'amarinmu ka'in da na'in. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi dangance da wannan kamu da aka yi wa Dr. Ɗan Bellon cikin awa guda da rabi sai gashi an sake shi. To Allah ya ƙara tsare mu, sai mun ji daga gare ku.